Asirin wata matsafiya ya toni ɓacin da ta so ta yi amfani da allura wajen kwasa jinin wata baiwa Allah a wajen biki. Kamar wace gani, wannan tsohuwar da ita da wannan yarinyar ba san juna ba. Ta tsaya a bayan yarinyar ta yi amfani da allura wajen caka mata domin idan jini ya fito daga baya ta kwasa. Ku tsaya ku ga ikon Allah, ku tsaya ku gani. Kun gani, kun gani, ta caka mata, ita kamar ba ta caka mata ba, sai ta juya. Da yarinyar ta juya take mata magana, kun gani, sai ta nuna kamar bar san ma me ke faruwa ba, ta ɓoye allura, sai ta juya ta ci gaba. To kamar da labarai yake yawo a wajen biki ne ba san juna ba. Kuma ba wai CCTV ne ta kamo ta ba, irin bidiyon nan da ake a wajen biki nan bacin an gama bikin aka kalla aga abin da ta yi. Kuma idan kula ɗaya ɓangaren akwai wata macen ba kaya a cikinta amma ta caka wannan. To bacin da bidiyon bikin ya fita, an je an kawo mata, sai ta ce ai ta mintsine ta ne saboda ba ta saka hijabi ba. Kuma idan kula a bidiyon a ɗaya ɓangaren akwai wata mara hijabi, me yasa bata bincine ta ba? Wasu mutanen sun yarda da cewa ta bincine ta saboda ba ta saka hijabi ba, wasu kuma suna ganin da cewa a'a wallahi babu rami me kama maganar rami. Ala ayi halin dai tsofaffi saboda wasa su iya tsikarin wani. Amma fa kamar da labarai yake a wajen wasu ma cewa suke tana so ta yi amfani da jinta ne domin ta yi bakin tsafi, wato black magic. Kun ga anan ma old lady bla bla bla. Ko ma da menene, wasu mutanen suna cewa wannan ranar sa hijabi ne ta zo. Domin da hijabi ne a jikinta ko kuma wani abu na tarba jikinta da shi, babu wanda ya sai zo caka mata wani abu domin ya kwashi jininta. Ta ɗaya ɓangaren kuma, ni fa yanzu ba komai za a ce mutum yayi ba ma ya bani mamaki, domin shekaran jiya aka tuhumi wannan matar da satar jarirai kamar da kuke gani a sama a garin Kano Nasarawa. Ko ma da menene gaskiyar lamari, Allah subhanahu wataala ya samu dace.